Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasance a wannan YouTube channel namu mai albarka. Domin samun ingantattun labaruka sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A yau ne ranar Alhamis. A yau ne ranar Alhamis shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar ta Ogun, wato jiha ce da take kudancin Najeriya, wanda ya je buɗe wasu magamagan tarurruka da kuma wasu project da aka tabbatar da ayyuka da gwamnatin ta shimfiɗa a cikin jihar ta Ogun. Sai dai wasu daga cikin magoya bayan shugaba Buhari suna ganin rahin dacewa ne, duba da yadda aka ta kashe musulmai da kuma mutane da yawa a cikin jiha da ta shafi arewacin Najeriya, kamar irin su jihar Katsina, jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto, inda a bayan nan a makon da ya gabata ne aka samu sama da mutane 100 an 'yan bindiga sun yanka su. Jihar da suke yammacin kudancin wannan arewacin wannan ƙasa, irin su jihar ta Zamfara da suna fama da matsalar tsaro a cikin yankunansu, inda ake yi wa mutane kisan gilla kamar yanka kamar ba mutane ba. Wanda mutane suna mai kira ga shugaban cewa ya kamata a san yadda za a yi domin a ba wa mutanen arewa tsaro, domin irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin wannan mulki nashi yakan kawo koma baya da tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma da wannan suna mai ƙara faɗin cewa duba da yadda shugaban ya yi kunnen ƙashi ko kuma yake ba da wonin ga magoya wannan. Wasu daga cikin magoya bayan nasa suna mai ainihin cewa ya kai shugaba, ya kamata a ce dukkan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya ya kamata a ce kai ma kana halarta domin inganta da cewa ka nuna damuwa ga dukkan abubuwan da yake faruwa.